Zuma kashi na ɗaya na marubuci Abdulaziz Abdullahi.
Wanda yau muke cikin kashi na ɗaya. Hamshakiyar mace ce ke tafiya a cikin ƙasar gomin daji. A zahiri ta gaji iya gajiya, amma baɗi ne gangar jikinta ce kawai ta gaji, banda zuciyarta take cike tab da son cimma burikanta, wanda ta yi imani da cewa inda za ta je yanzu ne zai zama matattakalar da za ta taka ta kai ta ga muradinta. Hajiya Zainab kenan tana dab ta ƙarasawa wajen hamshakin bokanta mai suna Sabo. Tana tafa tana tunanin da bata so ya bijiro mata ba, saboda a duk sanda ta tuna takan shiga cikin wani kunci. Tunanin ne kuma ya sa ta fargabar yau wani sharaɗi ke Sabo zai bata. Ta tuna shekarun baya, shekarar da ta zame mata bakarar shekara, duk da dai bata karya mata jarumtarta ba, bata kashe mata kishin da take ji akan cikar burinta ba. Hajiya Zainab ta kasance ɗaya daga cikin ma'aikatan da ke aiki a fadar shugaban ƙasa a ɓangaren kula da shige da ficen mutane. Mace ce mai buri da kwaɗayi. Dalilin haka ne yasa ta ji duk duniya ba ta da burin da ya wuce daga ta auri shugaban ƙasa. A yadda take ji babu wani abu da ba za ta iya aikata ba, saboda a shekarun baya ma ta aikata babban abin da take tunanin tunda har ta iya yi to babu wani sauran sharaɗi mai tsauri da ba za ta iya cikawa ba. Shine wannan abin da ba ta so ma ta tuna. Zaune take a gaban boka Sabo, hankalin da du'a tashe yake saboda zaƙuwa da ta yi da son cimma buƙatar ta. Ta zama shugabar ɓangaren kula da shige da ficen mutane na fadar shugaban ƙasa. Boka Sabo ce akwai sharaɗi guda ɗaya wanda yanda kika cika shi ki kaddara kin samu biyan buƙatar ki nan take. Hajiya Zainab ta ce ko menene zan yi insha Allah. Ya ce ina fata baki manta sharaɗin aiki na ba. Muddin kika ji sharaɗin da na baki baki aiwatar ba za ki haukace. Ta jinjina kai da sauri ta ce ban manta ba kuma dole zan cika ko menene. Ya kwashe da dariya kafin ya ɓata rai ya ce sharaɗin aikin ki shine za ki sadaukar da rai kuma ba ran kowa ba sai na jinin ki. Za ki ba da ɗanki ta hanyar zuwa kogi ki jefa shi a cikin ruwa, idan ya ɓata baki sake ganin shi ba to aiki ya cika kenan. Hankalin Hajiya Zainab ya dugunzuma kamar za ta yi kuka ta ce na shiga uku ki Sabo babu wani zaɓin sai shi. Ya haɗa rai ya ce aikin san bana magana biyu. Ta yi shiru na wani ɗan lokaci gumi yana yanko mata kafin ta ce ɗana fa shi kaɗai gare ni, ta ya zan iya halaka shi da hannuna kuma me zan ce da mahaifinsa? Isa bai daka mata uwar tsawa wacce har sai da dajin ya amsa. Ta zabara ta miƙe tsaye sai kuma ta zauna ta sunkuyar da kai ta fara kuka mara sauti. Boka ya ce za ki aiwatar ko kin zaɓi haukacewa? Ta tuna yadda ƙawarsu ta haukace sillar rashin cika sharaɗin Sabo, tana nan har yanzu tana yawo a gari da bola. Da sauri ta ce ina amince zan aiwatar. Ya ce to na baki kwana 3, idan ya wuce haka ki tabbatar za ki haukace. Ta tashi ta tafi jikinta sai rawa yake yi. Tana karɓar ɗanta a wajen wacce ta bara jiya shi ta ji tausayinsa ya kama ta. Wani rauni ya fito mata. Ta share ƙwalla a fakaice haka ta yi kwana 2 cikin zulumi yaron shekararsa 2 bata jima da yaye shi ba. A ranar da za ta yi aikin ta ce da mijinta za ta je unguwa. Ta ɗauki yaron ta goya da faru wajen kogin ta nufa. Sai dai ta ga ba zai wuce da rana ba saboda akwai gilmar mutane a wajen. Don haka ta wuce gidan ƙawarta suna fira sai dare wajen ƙarfe 8 ta dawo wajen. Ta samu babu mutane. Yaron yana bayanta yana baccinsa cikin kwanciyar hankali ta sako shi. Tana hawaye tana kallon ruwan da yake ta gudana. Ta tuna wuyar da ta sha sanda ta ɗauki cikinsa laulayi na ƙuda shayarwa rainon shi. A yanzu da kanta za ta halaka shi. Ta ja da baya ta gefe ta tsaya tana shawara da zuciyarta wacce take ta kwaɗaita matsayin da za ta samu bayan ta aiwatar da kuma tana mata ai za ta haifi wasu yaran. Ta fara tako zuwa wajen kogin. Ta ɗaga ɗan kenan za ta jefa shi sai ga wani mutum ya zo wucewa. Ta wayance ta saba shi a kafaɗa ta duka a wajen ta fara taɓa ruwan kamar tana alwala. Ta juya ta ga babu mutumin. Ta fara kokawa da raunin da ke neman hana ta aiwatar da ƙudurinta. Ta tuna za ta haukace kawai ta rufe ido ta jefa shi a cikin ruwa. Ta ji ƙarar faɗawar shi tunjim amma ko kukan shi bata bari ta ji ba ta bar wajen da sauri. Hankali ya tashi ta koma gida tana faɗa mijinta yaron ya ɓata. Ya tambaye ta garin ya ta fara kame kame. Faɗa ya kace mai a tsakaninsu har ya sake ta. Sannan ya kira mahaifinta a waya ya sanar da shi. Yana fita daga gidan ita kuma ta haɗa kayanta ta bar gidan. Wannan shine sallamar ta daga gidan wanda take sa ran ya zama na har abada. Cikin satin burinta ya cika ta samu mukamin da take nema sai dai kuma ta yi ta mafarkin ɗanta sai ta gan shi a cikin kogin yana mata dariya yana miƙo mata hannu. Duk lokacin da ta yi irin mafarkin sai hankalinta ya tashi. Tun tana damuwa har ta saba ta daina. Ta shiga sabuwar rayuwa kayan da nayin. Bari mu dawo da ku cikin labarin. Bayan ta gama faɗa boka burinta na zama matar shugaban ƙasa, boka ya dariya ce kada ki manta fa mu nan muna da dokoki. Hajiya ta jinjina kai cike da sadakarwa ta ce na sani boka, ko na bi umarni ko na haukaci. Boka ya ce ha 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 wannan haka yake, idan har kin bi umarni to ki kaddara shugaban ƙasa ya zama mallakinki, za ki zama matar shugaban ƙasa kuma ta gaban goshinsa, za ki zuba mulki duniya a tafin hannunki yadda kike so. Ya ƙara kwashiya da muguwar dariya mara daɗin sauraro. Hajiya Zainab ta ce to boka ina sauraron ka. Bokan ya ce an aiko da saƙo daga tsibirin Bamuda saboda kin san mu kai tsaye daga can muke karɓar saƙonni. Ya kuma daga murya ya ce shi yasa aikin mu yake kyau matuƙar za a kauce to a duniya za a samu biyan buƙata. Sai kuma haɗa rai.
Abubuwa guda uku zaki. Hajiya Zainab ta ce, ina jin ka sabo. Boka ya ce, ha ha ha, na ɗaya zaki zina, na biyu kisa, sannan na ukun shine zaki dawo yin sallar asuba da zarar rana ta fito, kuma zaki koma yin sallar isha ya raka'a uku. Ya ƙara da faɗin, ha ha, kina ji na? Hajiya Zainab ta ce, to ai wannan ba komai ba ne matuƙar zan cika muradina na auren shugaban ƙasa. Boka ya zare mata ido sannan ya ce, zinar da zaki ana buƙatar ki samu ɗan saurayi mai gemu, kuma ki tabbatar da cewa a haifa zaki iya haifarsa. Sannan zaki sadu da shi har tsawon kwana 7 a jere babu fashi. Bayan kun gama, to washe gari ake so ki yanka shi, wato shi wannan saurayin. Sannan da hannu ki zaki yanka shi, kuma ki tabbatar da cewa kafin ki yanka shi ya firgita, saboda iya girman firgitar da zai yi, to iya girman gigicewar da shugaban ƙasar zai yi idan ya ganki. Idan so samu ne ma ya yi fitsari a tsabar firgita, idan har ya yi fitsari, to shi ma shugaban ƙasa idan ya ganki sai ya ci wandonsa saboda tsabar sha'awar ki da zai ji. Kuma ki tabbatar da cewa kin gaura cewa shugaban ƙasar a tsawon kwana 7 da kike wannan aikin. Bayan kin yanka shin, to za ki samu farar takarda da alƙalami, sai ki rubuta sunanki da na shugaban ƙasa, sai ki jiƙa ki sha. Bayan kin gama, ki tabbatar da cewar kin kai gawar unguwarsu inda za a ganta a yi mata jana'iza. Jinin shi kuma za ki bar shi ne a inda kika yi yankan, aljanu za su zo su shanye shi duka. Bokan ya ƙara ta faɗi, ki tabbatar da cewa kin yi aikin ki yadda ya kamata. Ki guje wa kuskure, saboda idan kika razana shi sosai kafin ki yanka shi, to shedanin mu za su so hakan. Kuma adadin firgitar da zai yi, iya adadin sha'awar ki da shugaban ƙasan zai yi. Shi yasa muka ce miki idan har ya fitsari, to shi ma shugaban ƙasan zai fitar da farin ruwa saboda tsabar gigiciya da zai idan ya ganki. To dole a wannan lokacin ne za mu tura shedanin aljanu da su shiga jikinsa. Kuma dole babu yadda ya iya sai ya neme ki. Ke kuma sai ki ce Allahnka ta ba za ki yi ba sai dai ya aure ki. Shi kuma saboda tsananin sha'awar ki da za mu saka masa, zai ji dole ya amince zai aure ki koma a ranar ne. Hajiya Zainab ta murmushi ta ce, to boka. Bokan ya rufe da faɗin, ki tabbatar da cewa ranar da zaki je wajen shugaban ƙasa kin yi adon ja da baki a jikinki. Ta gyaɗa kai kafin ta ce, to an gama boka, duk yadda ka ce haka za a yi. Ta ajiye masa bakar ledar da ke hannu ta miƙe ta fice. Boka ya fashe da dariyar mugunta kawai, sai shi ma ya ɓace, saboda shi dama boka ki sabo ya fi zama a can wajen tsibirin Bamuda inda shaidanu ke zama. Da zarar shaidanun aljaninsa sun faɗa masa zai yi baƙi a waje kaza, to ba shirgi za su kai shi duk inda nisan wajen yake. Kasancewar haka ne yasa boka ki sabo yake zuwa ƙasa ƙasa domin yin aiki. Katafaren falo ne da ya ji kayan more rayuwa. Alhaji Mamuda ne zaune a kujera mai cin mutum biyu. Gefensa matarsa Hajiya Khadija, sai yaransu guda uku duka mata. Babbar ita ce Fatima mai shekaru 27, ta yi aure shekara 2 da suka wuce da yaronta ɗaya, wanda ya ce sunan mahaifin nasu suna kiransa Arif. Asma'u mai shekaru 25 ita ce take biye mata, sai Firdaus mai shekaru 23. Duka su biyun karatu suke kuma sun yi nisa. Fatima ce ta miƙe tsaye tana gyara zaman mayafinta kafin ta ce, to Daddy, ni zan tafi. Dama cewa ne bari na biyo mu gaisa da kai, sai na wuce asibitin, saboda na san idan ba yanzu ba ba zan same ka ba. To Fatima, za ku wuce, na gode fa, Allah ya albarka, ki gaida mai gidan. Amin Daddy, Mummy na wuce. To ku gaida gida, cewar Hajiya Khadija. Asma'u da Firdausi suka miƙe domin mata rakiya. Zo amshinin takwarana, cewar Daddyn yana fito da kuɗi aljihu ya miƙa wa yaron. Ya zo da gudu ya karɓa, sannan ya bi bayan su don har sun fice. Bayan sun dawo daga rakata suka zauna aka ci gaba da hira. Sallama aka rafka daga bakin ƙofa nan ya bada damar a shigo. Manajan shi ne ya shigo, da sallama suka amsa, gefe ya samu ya duka yana gaida Alhaji Mamuda. Ya amsa cikin sakin fuska, ya juya ya gaida Hajiya Khadija, sannan ya dawo da kallonsa akan Alhaji Mamuda ya ce, yalla bai, kayan da suka taho daga Lagos ba sun sauka. To kuma ina ta kiran wayarka a kashe, zan faɗa maka, saboda a gyara na cikin store ɗin kafin a shigar da waɗannan ɗin. Dafa kai Alhaji Mamuda ya kafin ya ce, kash, wallahi gaba ɗaya na shafa da wayoyina a kashe suke tun jiya da na kashe su. Masha Allah, ashe kaya sun iso, yanzu abin da za a yi, ka kira yaran nan sai su sauke kayan su shirya su. To ranka ya daɗe, an gama, bari na koma ne. Cewar manajan yana miƙewa ya fice daga falon. Saifullahi Tailoring Center, haka aka rubuta daga saman wani shagon ɗinki. Daga cikin matasa ne guda biyu a zaune, ɗaya na kan keken ɗinki da alamu shine mai shagon, yayin da ɗayan yake zaune a gefe suna ɗan taɓa fira. Sallamar wani gaye ta saka su ɗagowa kusan a tare suna amsawa. To masu sauraro, bara mu dakata nan, ko dai ku kasance da mu a koyaushe, wanda bai danna subscribing bai latsa subscribing a taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin zuwan shirye-shirye mu gare ku da gaggawa idan mun ɗora.
Cikin wannan tasha tamu ta nishaɗin masoya, anan nake mai cewa bisalam, mun gode.